Ba na son zaman cikin Maka. Ta ce in baka zauna a Maka ba, ina za ka zauna? Ice so nake in tafi daji kawai in je in zauna. Ta ce ka je daji? Ice daji za ni. Annabi sai ya tashi ya fito zai tafi daji, ya gangara sai da i kamar mil 3 tsakaninsa da daji. In yi haka sai gano gida don maka yan ƙanana ƙanana, sai yan fitilu. Tsakaninsa da dutsen Hira mil 3 ne tsakanin cikin gari. Annabi da ishiga sai je da hajarai duwatsu guda biyu, wannan dutsen yana kallon wannan, sai ce yawwa, anan zan halwa. Sai ballo itace, sai jera guda uku anan, sai ya rufe sama, sai ya shiga haka, sai ce kai, in an to daga nan za a ganni, in an to daga nan za a ganni, ni ko ba na son a ganni. Sai tunkuɗe wa'annan, sai gangara, sai je da duwatsu guda uku, wani dutsen akan wani, wani ma kuma akan wani, kuma ga santsi. To dutsen Hira sadda annabi ya shiga, ba ka ga yadda yake zaka ce ba wanda zai iya shiga nan, amma haka Annabi Muhammadu ya lallaba ya hau santsin dutsen nan, ya leƙa kogon Hira, sai ga duhu, yana da gizo-gizo sun gub da ƙwarika hawa sun cika cikin ramin, tsakanin macizai da kunamai da abubuwa. Annabi sai ya sauko, sai ce to nan ba wanda zai gani, a nan zan halwar nan. Sai zo sinta kayansa, sai ɓallo reshen itace, sai kuma hawa iyaye na gizo-gizan, iyaye hazan, ya koro hawa kwarukan da suke ciki. Sannan annabi sai zo ya cika mayafinsa da yashi, sai koma cikin dutsen, sai ya barbaza a ciki. Sannan sai ya ɓallo itatuwa guda biyu, ya ginda ɗaya dama a bakin kogon, ɗaya a hagu, sai ya taho. Ya Khadija, ya Khadija, na'am, na samu inda zan halwa. Ina ne? Ice nan daji, in kika miƙe akwai wani dutse mai faɗi, mai tsawo, mai kaza, tsawonsa tsawon kama, shine tsawon mutum, faɗinsa faɗin ƙirji. Ta ce to me za ka je ka? Ice so nake in kaɗai ta a can. Me kake buƙata? Ice guziri. Ta ce Zaidu bin Harisa. Ice na'am. Ɗauko buhun dabino, ya ɗauko, ajiye a nan. Ƙaro buhun dabino, ya ƙaro, ajiye a nan. Ɗauko tulun ruwa, ajiye a nan. Ƙaro tulun ruwa, ajiye a nan. Ina za a kai ma? Ice Khadija, me wannan? Ta ce guziri da. Ice ai ba bacci zan je na yi ba, ai dabinon ƙwaya 40 ya ishe ni. Ice Khadija, wannan cikin na ba rena abinci, kullum dabino ɗaya zan ci ya isa, sai in ɗan ɗora ma ruwa shikenan. Ka ji da abin da maza Allah ya halwa. Ka ji wata sunna ta annabi, wa zai yi wannan sunna? Kwana 40, dabino 40 zai iya riƙe ka? Ba zai yi ba. Shi sa shi annabi an ba shi khususiya, wannan shi kaɗai ne zai iya irin wannan abun. To kaga anan yan uwa, annabi alaihi salatu wasallam sai ce a ba shi dabino guda 40. Aka ɗauko sanho irin yar jakan nan ta algarara, aka zuba wa dabino 40. Ice a ba shi buta ta duba, aka ce kula ce ta ƙasa, aka zuba mai ruwan. Ice to wa'annan sun isa, in sun ƙara yana dawo. Annabi ɗiba zai tafi, ta ce zai dura kashi, ce a'a, ya zama sa, ba na so ai kowa ma isa inda zan je. Ya gangaro sai tadda Mus'ab ibn Umairi da Muhammadu ibn Masalamata, yara ne matasa, ƴaƴan masu kuɗi a Maka, suna zaune haka. Zai girma, suka ce ah to ya ɗauki wani abu ya ɗaura kansa rawani, kuma duk duniya ba taɓa ganin wani abu wai a ɗauki yanki wai a naɗa a ka, mutum ɗaya ne taɓa yi a duniya, Zirkan ne na Askandari, wanda ya jagoranci duniya. Ba annabi ba ne, wali ne. Kaga dai ga magana sana a Ƙur'ani, amma wali ne. Sai wani abu fito ma a nan ake cewa Zirkan ne ma'abocin ƙaho guda biyu. To ba ƙaho ba ne, babarsa mahaifiyarsa sarauniya ce. To sai ya zama cikin ya shekararsa 10 a ciki ce Askandari. Askandari din magani ne.
Ƙara lafiya.
Idan aka ba shi ya sha, sai ya danke maganin a hannu haka.
Mun gode shi.
Sai abun ya ringa tsirowa a nan ɗinsa, sai ya zama kamar ƙaho guda biyu. Shi duk wani sarki da za ka ga ya sa ƙaho biyu, wannan ya kwaikwaya. Eh, a tarihi kenan. Can zai ka ce ƙalu ya Zurƙarnaini inna kaza inna kaza, ba magana sada ba za a yi ba. Eh, an gane ko? Wannan Zurƙarnaini to shi ne ya fara yin da wannan abun ya fito ma guda biyu, sai ya naɗe, sai ya saki ɗaya kan nan, ɗaya kan nan. To dama sarki ne, kewaye duniya yi. To ƙarshen mu'amala sai suka ga annabi ya ɗaura rawani, ba a san rawani ba. Sai waɗannan yara su biyu Da Muhammad ibn Masalama suka ce, ah, kun ga dan gidan Abdullahi jikan Hashimawa ya daura wani abu aka, mu je mu tambaye shi me amfanin daurawa, me kuma rashin amfanin daurawa. To annabi in ya ga dama a gan shi, in ya ga dama ba a ganin sa. Da ya gangaro ka sai ji kas kas ƙarar tafiya takalma a bayansa, kuma shi baya haka, baya yi waiwaye, baya yi. Kaga in yi haka wannan idan ne ko wannan sai ya kallo ma mil 100 a bayansa. Shi sa ka ji ana cewa yana gani ta ba kamar yadda yake gani ta gabansa, haka ake cewa. To wannan tasa da haka iga yaran guda biyu shi suka biyo, akwai wata ƴar bishiya kawai sai aka kusa da ita, yana jinginuwa sai suka rasa inda yi. Suka duba, a'a, yanzu fa yake anan, yanzu yake anan. Aka ce to ba a gan shi ba. Suka gama duru-duru suka ce mu koma gida, ko gida ya koma. Suna gangara shi kuma ya tafi je dutsen Hira. Yana zuwa ya hau cikin dutsen. Da ya hau cikin dutsen sai ya cire wannan itatuwan da ya gindaya ɗaya dama ɗaya hagu, ya cire su ya ajiye su gu ɗaya. Sai ya shiga, sai ya tona ƙasa, sai ya binne dabinan guda 40. Ya ɗauki butar itona wannan yashin ya binne ta iya nan. Sai ya ce, Ubangijin Ka'aba, kawai gunka na to, tunda a lokacin Jibrilu bai zo masa ba, Mika'il bai zo masa ba, Israfilu bai zo masa ba, Azra'ilu bai zo ba, a'a, shi ne Allah ya mai wahayi a zuciyarsa kawai ya tafi daji. To ka ji dalili. To wannan ta sa Annabi alaihi salatu wasalam ya zauna a nan akan zai bauta wa Allah. Ya ce, Ubangijin Ka'aba, in ka karbe ni wannan ruwan, Allah ka dai riƙe rayuwata, wannan dabinan ka dai riƙe rayuwata. Shikenan abin da manzo Allah ya faɗa. Sai aka ce to akan me annabi bauta wa Allah Jibrilu bai zo masa ba, a mala'iku kaf ba ne zo ma, shi kadai ne ya kirkiro abin a cikin zuciyarsa. Ya ji baya ta baya, ka ce Allah ne ba shi ilimin ludanni a cikin zuciyarsa. Sai aka ce a'a, ya bauta Allah da zikiri da ambato, an shafa harshensa ba tare da ya ga wannan ya shafa ba, yana cewa la ilaha illallah. Aka ce a'a, fu'adihi, zuciyarsa aka shafa sai ta fito da la ilaha. Aka ce a'a, ya bauta wa Allah akan addinin Annabi Ibrahim Khalilur Rahman. Aka ce me yasa aka dangana bautar manzon Allah da ta Annabi Ibrahim? Aka ce eh, Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya je daji ya bauta Allah ne saboda dole. Lokacin da Liyusa mahaifiyar Annabi Ibrahim sai ta samu ciki da shi, da ta samu ciki da Annabi Ibrahim, to akwai kafirin da shi kuma ana ce man Namaruzu bin Kan'ana, kuma jikan Annabi Nuhu ne. Dan Annabi Nuhu ya fi da ana ce masa Yafisu, Yafisu ya haifi Kaushu, Kaushu ya haifi Kan'ana, Kan'ana ya haifi Namarud. To kaga jikan Annabi Nuhu ne shi wannan kafirin wanda ya mallaki duniya ma gaba ɗaya. Amma waye kakansa? Annabi Nuhu ne alaihi salatu wasalam. To shi kuma mafarki da wasu abubuwa masu yawa in yanke, sai aka ce makai za an yi ciki da wani yaro, in an haife shi yaron nan zai zama matsalarka, annabi zai zama kuma mursali, in baka yarda da shi ba hallakarka da ta al'umma ka tana hannu. Sai ce to ai ba za ma a haife shi ba. Akwai dai cikin aka ce shi kuma wannan Namarud ɗin da ike wannan magana, sadda uwarsa ta haife shi sai ta zo gun babansa Kan'ana ta ce, kaga yaro fitinanne, na haife shi amma na ga ina murguɗa baki, yana kibta ido, ina gatsine. Sai ce mu gan shi, yana karɓa, sai ga yana faɗi, yana murguɗa baki, ina jinjiri ba. Sai ce inna hadha waladun mash'um, wannan shu'umi ne, abun shu'umanci ne. Fa alqi fi yami, je ki jefa cikin ruwa. Sai ta ɗauki ɗan ta tafi ƙoramar Nilu, ta haka za ta jefa, sai rinka dariya, ta ce Allah sarki, kar in kashe ka da wuri, lokacin ka bai ba. Sai ta yi rami, ta yi rami, sai ta sa ta fallo ganyayyaki ta zuba mata da gida. Kwana 3 sai mijinta Kan'ana din shine mai garin Kan'ana, sai ce ke a ina yaron nan kika binne shi ne ko suka cilla ruwa? Ta ce a'a, ai ba cilla shi ne a ruwa ba, rami ne na saka shi a ciki, da na saka shi na ga yana dariya, sai na ɗebo ganye na zuba masa. Sai ce to ki je yanzu wannan yaron ya mutu, kai yi mutane ɗoyi a ce kuma gashi an kashe jinjiri, ki je ki ɗauke shi, in kin ɗauke shi abin da na baki umarni haka zaki ki cilla shi a ruwa. To ka san uwa da tausayi, ta je ta buɗe, tana buɗewa sai ta ga yaron tamkar kwana 3 babba ci ba sha, amma ta gan shi bai kora ma bai ba. Ka san kuwa zama bala'i. Kora ma bai ba, inda ta sa shi haka ike.
Ta ɗauko ta da gida, ta ce da babansa Kan'ana, yaron nan ka a kashe shi. Kaga bai komai ba. Sai ce kawo maƙaryaciya, ƙarƙashin dare kike bi ki bashi abinci, ko babban mutum ne kwana 3 ba ci ba shi, in ka kalla ka kuma kallonsa. Sai ta ɗauki wannan, ya ɗauki yaron shi Kan'ana, ya je ƙoramar Nilu ya haka ya killa shi. Sai Allah ce Jibrilu, wannan yaron suna so su kashe shi, ni kuma Allah na tsaro sai na bashi mulkin duniya gabar da yamma, kudu da arewa. Kada ruwan ya ci shi, ya turo shi bakin gaba. Ruwan ya turo Namarud bin Kan'ana bakin gaba, sai ga Namarud katuwa damusa ƙosajiya ta zo shan ruwa, sai ta ga jinjiri, me za ta yi? Ta laumace ta sha ruwa. Sai Allah ce ke da ki shayar mana da shi, shi za ke ce mu ayi Namarud, sunan damusa ake gaya masa. Ta ɗauke shi da baki, in ka ɗauki Kisasul Anbiya'i, babun tarihin Annabi Ibrahim Halilur Rahman, ta ɗaukar da baki ba, sai ta tafi rami, ta je ta raine sai da ya shekara 7 bata ci shi ba, baya magana sai ƙarar damusa, kukan damusa, jikinsa ya digirgir. Kawai rannauna ana ce mata Tallas a cikin garin Kan'ana, ya fito ɗiban kayan fawaki abubuwan marmari, sai ya ga yaro iman magana ya kyamsawa, in riƙe jikin yaro iji shi kaukau, kuma Allah ya haɗa su, Allah bai haɗa su da damusa ba. Itan yau cikin gari ce wallahi yaro na tsinta. Aka zo aka taru, Yahudawa da Nasara irin masu ilimin nan na ƙasa suka watsa, suka ce to duk yanda aka yi wannan yaron a taba shi muji. Aka zungurar da itace, sai je ƙarar damusa, komai na damusa. Sai suka ce to duk yanda aka yi Namratu ce ta shayar da shi. Kun ji, saboda haka wannan sai ake ce mana Namarud kawai, sai sunansa aka bashi da sunan damusa. Shi Kan'ana a gunsa ya jefa ɗansa ƙoramar Nilu ba ta da iyaka, ya nutse ya mutu. Ashe nan Allah ya ce baya buƙatar shi sa in kaga ka mutu kwanan ka ne ya kare. Inda Allah ya tsaro ma zaka wallahi sai kai. Kaga dai gashi wannan ya kamata a ce ya mutu ko? To Allah ya ce ba zai mutu ba sai na bashi mulkin duniya, duniya zan bashi. Kuma haka aka yi. Ƙarshe aka dawo da shi dai in yanke cikin gari. To wai shi ne kuma ike cewa Annabi Ibrahim ba za a haife shi ba. Shi ba da Allah ya ce ba zai mutu ba, shi kuma ya ce ba za a haifi Annabi Ibrahim ba. Isa aka rinka yanka mata haka kawai masu ciki. Ƙarshen mu'amala duk iga manyan kasu, sai wani mafarki, mummunan mafarki, sai aka ce kai ya kai ya kai ya kai, idan wannan mafarkin naka ya tabbata wannan yaron an haife shi kuma lalle halaka ka tana nan. Sai ce a'a, an haifi yaron? Eh. An haife shi? Eh. Sai ce to, sai ce duk wani namiji dan fadarsa sai an je gidansa an yi bincike. Sai ce na Taraha, ice gani, ina Azara? Da Azara da Taraha uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ‘'yan Nahuru ne. Amma Allah ya ce in ya kulu li abihi Azara, amma Azaran ba shine asalin baban Annabi Ibrahim ba. Babansa na asali Taraha, amma wan uba uba ne, kanan uba uba ne. Shi sa Allah sai munasaba, in ka kula ai akwai sunayen kafiran nan daban, in Qur'ani ne sai ce kaza. Annabi Idris mai baban sai ya samu Abdul Gafari, amma da Allah sai ya ce ma Idris. Annabi Nuhu ya sunansa? Abdurrahman, da Allah sai ce ya Nuhu, ya kai mai kuka. Kowanne Allah na bai munasaba wannan sunan. Fir'auna ya sunansa? Walid ibn Mus'ab, sai Allah ya ce Fir'auna. Kaga kowanne ga sunan da iyaye suka samu, amma na Allah shine domin Qur'ani ne. Tunda shi Qur'ani zo da suna, kaga dama za a ce asalin dama haka yake rubuce abun Allah. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala sai ya ce za a je gidansu Nahuru, gidansu Azara, gidansu Tara, a binciko. Shi ba fada ne na Namaru. Duk duniya in a zamanin in ka cire Namaru sai Azara. Azara kuma shine baban Annabi Ibrahim. Sai ce a je gidan a binciko. To sai aka tashi za a je gidan. Musa tana zaune sai ta ji ihun maza, da ta leƙo ta yaga katanga ta irin karan nan na alkama, sai ta ga makamai a hannu, sai ta koma a guje. Tana koma a guje, ga ɗanta, ga Annabi Ibrahim, ga cikin, lalle haihuwarsa za ta yi. Dan an ce ta tsuguna ma tana ƙoƙarin yunkurin ya faɗo, kawai ta ji wannan abun, da ta ga wannan hankali ta ya tashi. Suna shigowa na yana zuwa cewa kai da kai da kai ku shiga ta cikin gida, ni ba in kewaya baya. Ita kuma ta fita a guje. Lawisa babarsa ta yaga katanga, tana fita sai ga Namaru ice yaki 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 ke ana fita ta ƙofa kika fito ta bayan gida? Ta ce ya sarki, buƙata haka ce ta kama ni, wani abu ne daman a ciki zan je in zubar da shi. Sai ya ce ke kin haihu ne? Ta ce dama mai mulki ka ba masu ai kayanka.
Sai ya kamo hannunta ya ce, kai mata waye wannan? Aka ce ai mata Taraha ce, kanan Azara. Sai ya sa hannunsa haka a nan ɗinta ya shafa, sai ya ji an ɗauke ɗan an mai da shi nan gefe. Cikin ya zama kalaf. Sai ji an ce subhanallahi wa bihamdihi. A'a, sai toshe bakinta. A bakin yaji an ce subhanallah, ya san bata san komai ba. I toshe baki, sai ji ƙofar ta ce subhanallah. Sai toshe nan ƙofar kunne, subhanallah. Sai to ce kai matar waya? Ka ce ta zama ce ka kula da ita, akwai rikakken aljini a jikinta, ta ko ina magana yake. Nan kuma wiqayatul lahi ce akan ta. A ganin dan ba a fanni ko in ji malam mai to tsarin Allah ne ya same ta. In Allah ya ce zai, wallahu galibun. Haka ya ce walakin na akasarar nas. Allah ne yake da rinjaya kan al'amarin ya sa gaba, sai dai mu mutane ne Allah ya ce ba ku san haka ba. Allah ya tsaro sai Annabi Ibrahim ya zama annabi, kamar da ya tsaro Namaruzu ka zama sarki a duniya. Saboda haka ƙarshen mu'amala sai ta ce da mijinta Kan'an Azara ɗan Tara, ta ce kaga wannan sarkin ya kama hannuna ya riƙe ni, kaji kaji kaji, kai mun izini in tafi Damashka in haifi ɗana. Ice jeki. Asalin Annabi Ibrahim ɗan cikinsa a Kan'ana, amma dan Damashka ne. Ta je gun ƴar uwarta Ruqayya, ta ce haihuwa zan yi, ba mu ɗaki. Ta ce ga ɗaki. Tana shiga sai ga jakadun Namrud sun ce ya ku mutanen Damashka, sarki Namarudu ya ce mai ciki ta kakanta, mai jinjiri sabuwa ta zo da shi, in ba haka ba inda aka same ta a nan za a kashe ta, a kashe ɗan. Sai ta miƙe tsaye ta ce abin da za a yi, ina zan je in haihu, wani daji kuke? Ta ce ga dajin Berar Zatin. To ka ji haɗuwarsu da Annabi Muhammadu. Kaga annabi yanzu nan ya to daji, daji tsura, ya to dutsen Hira, ba a zuwa wajen, duk gun ƙayoyi ne nan. Annabi ya saɗaɗa ya shiga ya je cikin wannan dutsen na Hira. To shi ma na Ibrahim ba wata ta sai ta je dutsen Birar Zatin dab guda biyu, sai ta shige cikin dutsen tekuna. Haka tana zuwa, dan yana wo ƙasa, Annabi Ibrahim yana sai wuf ta shige cikin wannan dutsen. Ta shiga ta yi ta tafiya, ta ga manya-manyan macizai a ciki, amma ba su yi mata komai ba. Sai ta je can wani loko, tana yunkuri sai ga Annabi Ibrahim. Ta haife shi daga nan ɗin salabatihi ila rukubatihi, zuwa nan ɗinsa an idrajinsa da yanki wani yanki. Sai ta ga a nan ɗin samansa kamar riga, can ƙasan sai ta kamar ɗan kwarjan haka. Sai ta ɗauke ta kara man nono, sai ya riƙe bakinsa ya kisha. Ta ba shi na dama ya kisha, na hagu ma ya kisha. Sai ta yaga zanin ta gida biyu, ta yi idiraji ta naɗe shi, sai ta ɗauko ganyayyaki ta shimfiɗa, sai ta ɗora. Ka san uwa ta yi katifa, ta yi katifa da ganye, ta ɗora shi a kai. Ta ɗebo yaye-yaye da abubuwa ta toshe bakin kogon nan, ya buɗe can, ta ɗauko itace ta sa. Sai ta dawo gidan ƴar uwarta Ruƙayya, ta ce na ya faɗa mai abin mamaki, fari kyakkyawa, balarabe dogo, idansa gadar gadar. Dama a lokacin akwai hasken Annabi Muhammadu a jikinsa, shi Annabi Ibrahim Halilur Rahman. Saboda haka ta dawo Kan'an, ta ce da mijinta na haifi ɗa fa, kaji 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 kaji, in yanke wannan ɗa ba ta taɓa man magana ba, bai taɓa mata magana, bai taɓa shan mamanta ba, a jikinsa Allah ya tsoro da abin sha. Da ta yi wata ɗaya, duk wata ɗaya ka ɗauki Qisasul Anbiya'i, duk wata ɗaya ranar Ibrahim ya ana ba shi girman yaro ɗan shekara 1 wata 12. Da ta je sai ta da yaro ya yi gabas gabas, ya riƙe katanga, ina gudunsa a cikin dutsen, yana wasa da macizai. In yi zai ɗauki wannan maciji, in ya in gabanta ya faɗi, hankalinta ya tashi. Tana zuwa sai ya zauna. Ba ta taɓe man magana ba, bai taɓe mata magana ba, baya magana, ba ta magana. Ta zo ta ɗauke shi, ta ga yaro ya zama babban mutum ɗan wata 1, yana gudunsa ko ina. Saboda haka sai ta ba shi mama, sai ya ƙi karɓa. Sai ta ga haka ya sa wani ibhaman ina can da ta fusgo wannan, sai ta ga tsakanin nan, sai ta ga nono yana tsartuwa. Ta fusgo wannan, sai ta ga ruwa yana tsartuwa. Ta ce to haka za ka ci abincinka kai kuma haka Allah ya tsaro maka. In ji wa in ji Liyuta kenan mahaifiyarsa. Ta lulluɓe bakin kogon, ta kai ta da sai ta shekara 1 daidai yake da yaro ɗan shekara 12, bai taɓa leƙowa ba. Nan ya shekara 1 ya zama saurayi har ya kera ta tsawo. Tana zuwa ta ce ah, shekarar ka ɗaya, dama ba ta yi masa suna ba, ba a sa masa suna ba, kawai dai tana ce ma kai, ka san mata ɗan fari sai a ce kai, to ita ma haka take ce masa. Saboda haka da ta zo a wannan lokacin sai ta buɗe bakin kogon ta rufe, tana fita ya biyo ta. Wannan shine farkon leƙowarsa duniya.
Da ta yi nisa sai ya haye bakin kogon, sai ya zuro da kansa haka, i kalli duniya, ya ga yadda duniya take. Shi Annabi Ibrahim sai ya kwanta a nan ya bacci. Da ya bacci a nan, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam bai farka ba sai 10n dare. Yana buɗe ido sai haɗa ido da wani tauraro, kamar yadda Allah ya faɗa, wa qala haza rabbi, ya ce wancan tauraron Ubangiji na ne. Ka san akwai kalmomin da Annabi Ibrahim ya faɗa, amma ƙarshe Allah ya ce wa ma kana minal mushrikin. Dan yayi wannan canke-canken ai a lokacin yana neman waye halicce shi ne tukun, tunda ba a zo ma da komai ba, ko ba haka ba? Amma Allah ce bai zama daga cikin masu shirka ba dan yi wannan abu. Ya kwanta a nan bai farka ba sai kamar 12n dare, sai wata i watso ma haske, sai ce ah, to ai wannan ne Allah, ma'ana fi wancan girma. Allah ya jefar da bacci na ko farka ba sai da rana ta yi kamar 11, rana ta da kai yana ce to ga Allah ma gaba ɗaya ya fito. Sai da i fito fa ya kalli sama, i juya kansa, ya ce wanda ka tsayar da sama da ƙasan nan, in baka ganar da ni kanka ba, zan zamo cikin masu bin wata hanya. Sai ya faɗi ce na sallama ma kowaye wanda ya tsaye da sama da ƙasan nan, na shimfiɗa fuskata zuwa gare ka. Ya shiru. Allah ce Jibrilu sauka, gun Ibrahim, ka ce mun sa masa suna Ibrahimu, sannan ka ce mun riƙe shi nabiyullahi rasulullahi. Jibrilu ya ce itar da yaro ya sujjada ya ɗago, sai ga Jibrilun akan fuka-fukansa ina wata irin zarya a wajen yana kai kawo a jikin dutsen. Ka san dole ya tsorata, tunda shi bai taɓa ganin fuka-fukai suna gudu ba. Kuma gashi ya rumfan nan bi izo masa. Kaga bare ce tsuntsu ne ko wani abu, ya gan shi a tafkeke. Annabi Ibrahim in yi kewayo ta wannan barin dutsen, shi kuma sai ya kewayo ta wannan. Dai wancan Annabi Ibrahim ya tsorata, sai ya girgiza jikinsa ya koma balarabe. Annabi Ibrahim ya leko sai ya ga wani balarabe ne, sai sauri togunsa dan ya cece shi, bai san shi ba ne.
Ƙara lafiya.
Bai san shi ba ne. Yana zuwa sai ce ya nabiyillah, ya riƙe hannun sai ya ce rasulullah. Sai ce ka san sunanka? Ya ce a sunanka Ibrahim, kuma kai nabiyullahi ne, kuma yanzu ka zama ma'aikin Allah, kuma Allah ya ce za ka koma cikin gari wa'azi za ka, wacce za ka fara wa'azi ma babarka ce. Ya ɗauke shi ya kai shi gida Kan'ana, sai ce wancan na zaunan Nahuru kakanka ne, wancan Taraha mahaifinka ne, wancan Azara wan babanka ne, zo mu je ciki. To suna shiga sai Taraha, sai Azara ya ce da Tara, kai wannan saurayin ba ma ɗan nan gidan ne? Sai ce a'a, ban san shi ba ne. Shi dai ya ba matarsa ta ce mata haifi ɗa, amma ba ta san yaya yake ba. Sai ce ni dai ban taɓa ganin sa a gidan nan ba. Ya ce ba in je. Azara sai biyo bayan Ibrahim, yana zuwa sai ya ce ya ummi man rabbuki, baba wai waye ubangijinki ne? Qalat abuka, tace ai babanka ne. Sai ce to, qala ya ummi wa man rabbu abi, to shi baban na waye ubangijin, waye kirkire shi? Qalat Namarud, tace Namarud ne. Qala ya ummi wa man rabbun Namarud? Fanta yi tace bari in yi zai kashe ni, ya kashe ka, ya kashe babanka, ya kashe kakanka. Ya ce kakki kuma jin tsoronsa bayan haka. Ya ce baba, baki taɓa ban nono ba, baki taɓa ban ruwa ba, kuma ki sani bayan haka kike gudunsa. Shin baki ji ya ce subhanallah ba? A wata ruwa hasbunallahu, dama ruwa biyu suka kawo. Baki ji an ce hasbunallahu a baki? Tace na ji. A baki kika ji? Eh. Ya aka yi? Tace ya toshe baki na. Ta ina shi gumin? Tace sai na tanci na. Bayan nan fa kunne na. Ta ce to Ubangiji na ne. Kuma kin san me faɗa wannan? Tace a, ce Annabi Muhammadu ne. Tace a'a, wane ne wani? Ce wani ne mai girman daraja yana jikina, ba abin da zai sami, duk duniya ta tarba ta yi taɓa ni ba. Haka ne, haka ne, haka ne. Azara karam sai ji sai ce baba Nahuru kenan. Yace na Tara, yace sabon bala'i ya sauka a gidan nan. Wai ba annabi mai kun ya munna ga rahama ta zo. Wai sabon bala'i ya sauka musu, saboda ya san Namaruzu a shirye ke da ya kashe su. Sai ce kai yaro, wani irin bala'i ne sauka a gida? Ce annabin nan da igigita duniya, ai da igigita sarki Namarud, Allah wallahi ɗanka ne, ban san da shi ba sai yanzu, kar ka kuma zargi na bayan wannan. Sai ce to za ce ka zo mu tafi ni da kai gun Namarud mu kai ɗan nan, in ba haka ba kurkukun ice zai kona mu. Sai ce ni ba za ni ba, amma in za ka je ba zan hana ka ba. Sai ce eh, ni za ni. Sai ce to ga kanan gashi. Wannan ta sa ƙarshen mu'amala sai ya riƙe hannun Annabi Ibrahim Shiwa shi Azara a gaban Nahuru iketo da shi, a gaban mahaifinsa, a gaban mahaifiyarsa, ba inda ya tsaya sai gaban wa? Sai gaban Namaru. Fada ta cika, ya kai mai mulki wanda kake kaza na duniya, ya faɗi kalmomin da ba a faɗa. Ya ce ɗan nan da irkita ka, igigita ka, ita da hankalin duniya, ɗana ne, ban san da shi ba sai yanzu gashi na kawo, ko ka kashe shi ko ka ƙyale. Sai ce kai ya sunanka? Sai ce sunana Ibrahimu Nabiyullahi Rasulullah. Ya ce au, ka zama annabi ma? Ya ce eh, to za ka ci duka kuwa in dai haka zama annabi. Ya ce na zama. Sai ce wai halice ka? Sai ce ubangijin sama da ƙasa. Sai ce ba ni na halice ka ba? Ce ba kai ka halice ni ba. Yace to ka gani, zan iya kashe ka, ni zan iya raya ka, ni zan iya azurta ka, ni zan iya talauta ka, ni zan iya ma kaza. Sai ce kazzabta anta. Ice kai ƙarya kake yi. Azara yana tsaye bai san sadda gwiwarsa ta doki ƙasa ba, ya san wannan ɗan na mushe ne. Sai da shi da Maruzu ya yanka jinjiri a ciki, ya yanka jinjiri a fili, kuma ga saurayi ya zo gaban sa ya tsaya. Amma da ya gaya ma wannan kalmar ya ce, sai ce kai Ibrahim baka da hankali, kalli bayan ka iyaka iga mashi da kibiya, amma haka kalli ɗaya barin ya ka iga mashi da kibiya, baka mutuwa ba. Ce ina da Allah, in ya ga dama a mutu, in ya ga dama a rayu. Sai ce a za ka mutu, ka gaya man ni zan kashe ka. Sai ce yana jin ka ai. Sai ce kuma ma mutuwar wulakanci zan sa ka yi, ka ji ba mutuwar wulakanci. Yace ku cire kayansa. Aka cire kayan na Ibrahim. Da aka cire sai aka bai da wani ɗan kamfai ƙarami. Sai ya ce a ɗaura hannun ta ba, aka ɗaura hannunsa da baya. Yace a kai shi kurkukun damusoshin nan a saka shi. Shi yasa na ce kisan wulakanci zan ma. Aka tawo da Annabi Ibrahim, sai Azar ce kai baka da hankali, wannan mutumin fa ya kashe jinjiri ma, ka koma kai masa sujada. Ya ce baba mahaukaci ne ba. Mahaukaci Allah, ku je da shi, to ku je da shi. To su Allah su ne a gunsu haka su suka ce eh, su sun ɗauke shi Allah su. Shi kuma a gun Annabi Ibrahim takalmin kafarsa ma fi shi daraja. Ka san su annaba ana kwance musu kwarjinin kafiri, tare da zai zalunce su, amma ba sa ganin wannan. Aka tafi da shi, aka je gun Sadinu. Ka san Sadinu mai gadi. Sai ya ce me za ka ce? Ai wannan yaron sarki ya ce a jefa shi a cikin nan, sai damusa ta wasa da shi ma sannan ta kashe shi. Damusoshin an yunwatar da su, suna jin yunwa, suna kwarzana jikin garu na cikin wannan kurkun. Aka je da aka buɗa, ya haka igansu, sai ya rinka murmushi. Sai Azar ce a baka tsoron mutuwa kai kuma? Sai ya ce baba na gaya ma akwai Allah na, in ya ga daman zan mutu na sani, in bai ga dama wa'annan ba za su ba sa kisa. Sai ya ce a'a suna yi, suna yi, tsaya ka ga. Sai ya tafi wannan akuya da ya jefa musu kankace mai sun fata fata da shi. Yace to haka za su yi maka. Yace to ai mun ba za ka koma bacci ne, ba zan je gunsa ba, kawai a saka ni. Aka cilla shi, suka to a guje turu suka zauna gaban su, suka ce ba mu la ilaha illallah. Su suka fara karɓar la ilaha illallah Ibrahim Rasulullahi. Suka ɗau kafa ɗaya suka ɗora kan ɗaya suna gunji. Ya ɗau hannunsa ya rinka kama fiƙoƙinsu yana gaya musu addini. Da suka ga wannan suka ce to sarki ɗan fa annabin annabi ne. Eh, to yanzu sai mu kwana a nan mu koma gun Annabi Muhammad.